Mata a yi a nan shine na a binciko, a lalabo, a tankaɗo mutumin da abin ya shafa, wanda shine ya kasance babban jagoran ƙasar a wannan lokacin. Tun da dai yana raye, sai a tambaye shi a ina da ina ne aka yi da waɗannan damman miliyarorin kuɗaɗe sefa miliyar 620, kuɗaɗen haraji waɗanda kamfani matatan man fetur Soraz ta yi ta zubawa gwamnatin a wannan lokaci. A yanzu dai kam kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Wai kai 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 mace aka ya bayo ka jama'a kuma dakata. Shin wai a yaushe ne za a yin jarabawar gwaji ta neman tsallakewa daga guguwar girgizar mambobin gwamnati a wannan ƙasa ne kai? Jaridar Le Courrier ta ce a cikin jawabin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya yi a jajibirin ranar cikon shekaru 66 da kasancewar ƙasar Nijar jamhuriya, mai girma shugaban ƙasa Tchiani ya sanar cewa fa lokaci ya yi inda kowane mamba a cikin wannan gwamnatin, cewa da su mai sele minister, kowanne daga cikinsu zai ba da bayani na a ga cewa wani irin sakamakon aiki ya ba da, a ɗora aikin saman sakeli a auna, kana kuma a ga cewa wace irin waina ce ya toya, masa biri ko algarage ko kuma tswala, wani irin aiki ya yi a saman kujerar ministan, ko bankaura aka yi can ga su gada, in ji zomo da ya ji kiɗin farauta. Ta ce kai habayo, dole a yi wannan girgiza, dole a yi wannan bakace, a tankaɗe a reraye a ga cewa wanne ne daga cikin ministocin ya yi abin shi, ya aikata wani abin a zo a gani, wanne ne daga cikinsu ya yi kwaɓa ko kuma cakwakiya. Kai dai ta ce ga da shugaban ƙasa Tchiani ya faɗi, al'ummar ƙasar Nijar ta kwantar da hankalinta, lokaci ya yi. Ta ce kuma idan an gano akwai masu gurguwar tahiya a cikin jagorancin kujerar ministan da aka damƙa musu, sai a sanya da za a yi da su, saboda akwai 'yan Nijar suna nan ƙwararru, mazajen daga, masu kishin ƙasa da son aiki. Ƙwarai kau, a yi mala aka gana haka maganganu da dama ne al'ummar ƙasar Nijar ta yi zaman jiran taji a cikin jawabin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi a daren 18 ga watan Desambar makon da ya gabata. Jaridar Lokanar Amfuri ta ce kaga dai a cikin maganganun da aka yi zaman jiran shugaba Tchiani kin ya ambato, akwai maganar shirye-shiryen kahuwar majalisar shawara ta ƙasa, magana wadda 'yan Nijar sun yi zaman jiran su ji shugaba Tchiani ya taɓo ta. Kace sai gashi ya himai da hankula akan batutuwan da suka shafi neman kwato wannan ƙasa cikakken incinta, da maganar da ta shafi faɗi ka tashi don neman kariyar lafiyar al'ummar wannan ƙasa da ma ƙasar baki ɗaya, da kuma sauran batutuwa da suka shafi ƙarfafa matakan tattalin ci gaban wannan ƙasa. Jaridar ta ce ayoto mai yiwa kam shugaban ƙasa Tchiani bai yi wannan zancen ba a cikin jawabin nashi na maganar shirin zaman taron muhawara na ƙasa ne, don ganin cewa tuni shugaban ƙasa Tchiani ya riga ya yi kunya guda ta shirye-shiryen soma yin nazari akan batun kahuwar wannan majalisar shawara ta ƙasa, wato ganin cewa tuni akwai wannan kwamiti na musamman da aka kawa, kwamiti wanda ke cikin yin shawarwari na yin nazari akan wannan tahiya. Ta ce kaga kenan a nan yana da kyau al'ummar Nijar ta fahimci shugaban ƙasa. Ta ce a yanzu dai kam ana zaman jiran sakamakon aiki, wato aikin nazari wanda wakilan al'umma na jihohin wannan ƙasa suke yi, su maika sakamakon ga hannun firaminista kamun kahuwar wannan majalisar shawara ta ƙasa, wadda ake maganar cewa a cikin watan janvier sabuwar shekara ta 2025 za a kafa wannan majalisa. Wato kamar dai da majiyoyi ke cewa, ta ce kuma kau kaga a nan ne a yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ta waje, diaspora, musamman mata yammacin Afirka, 'yan Nijar na sauran ƙasashen duniya suna nan sun yi tsayin daka tare da fata da kuma yin kira ga shugaban ƙasa Tchiani da ya ba da ragamar jagorancin wannan majalisar shawara ta ƙasa ga hannun ɗan gwagwarmaya mai kishin ƙasa ɗan Nijar Muhammad Hamisu Mummuni. Ta ce aya habaciya suke sai Muhammad Hamisu shine mutumin da ya dace, ganin cewa sun amince da shi, ganin cewa mutum ne wanda baya da ɓangare, baya da ɓangaren wani ko ɓangaren wance, ga son ƙasa ga son aiki. Suka ce mutum ne mai kishin ƙasa, ya bar tarihi, dan gwagwarmaya ne kuma an san shi. In dai abin da ya shafi faɗi ka tashi ne na nema a ƙwato wannan ƙasa hakkinta, a ƙwato wannan ƙasa 'yancinta, a yi aiki a samu kyakkyawan sakamako, to 'yan Nijar na waje da sauran 'yan ƙasa fatan da suke yi a nan shine na a ga cewa shugaba Tchiani ya amince kuma ya yarda ya ba da jagorancin wannan majalisa ga hannun Muhammad Hamisu Mummuni, tunda daman fatan al'ummar ƙasar Nijar shine fatan shugaban ƙasa, abin da suke so shi ma shi yake so. Ga abin da ya shafi kujerar rapporteur general, 'yan Nijar kin suna fatan su ga cewa shugaban ƙasa Tchiani ya damƙa wannan amana ta kakakin wannan majalisa ga hannun ɗan Nijar Muhammad Tarno. To suka ce waɗannan mutanen guda biyu, da Hamisu da Muhammad Tarnokin mutane ne tsayayyu waɗanda an shaide su suna da kishin ƙasa. To daga nan kuma jama'a, sai kuma a wani lokaci idan fa Allah ya yi.